Wallahi billahi, duk inda wani ɗan bindiga yake yawo, in ya fita na sani. A wannan zai nuna maka koyo, duk inda suka fita muna kallon su, mun sani, ba mun sani, amma bayan da zamu yau da ni mai bada umarni, wallahi ina gaya muku ko ba za a yi wata 2 ba za mu samu ƙarshen wannan abu. Bacin haka, bacin askarawa da na ɗauka, na je na ɗauko maharba daga Yobe da Maiduguri. Yanzu haka ina da su fiye da 2,000 da nake biya, na ba su motoci, na sai sabbin bindigogi da makamantansu. Akwai lokacin da suka fara faɗan nan sun shiga Shinkafi, wallahi billahi ina nan zaune aka kira su cewa dole dole ne su sa ka sai aiki. Irin abubuwan da muke fuskanta kenan. Amma duk da haka, wallahi tallahi mun dogara ga Allah, mun yadda shi yake yi, kuma ba za mu fasa abubuwan da muke yi ba don mu tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a wannan jiha ta. Kuma abin da kullum nake tambaya shine cewa shin mutanen nan da suke kashe talaka, mai talaka ya maka? Menene dalilin za ka kashe talaka? Talakan nan yana neman abincin da zai ci da safe ko da rana, wani su da yake cin abinci. Ka je ka same shi, ka ɗauke shi ko ka kashe shi, ka ƙona gidan shi, ka ƙona abincin shi, me ya maka? Na faɗa akan cewa in da an masu zalunci, ni na yadda me suke so, shin makaranta suke so, zan gina masu makaranta. Ruwan sha suke so, zan ba su ruwan sha. Asibiti suke so, zan ba su asibiti. Duk me mu zauna lafiya. Wallahi billahi ina gaya maka, in yau ni ne nake da yancin zan ba su umarni su yi, Allah na baka sati 2 za mu gama wannan yaƙi. To amma ina ƙara ba al'umma haƙuri. Na sani har ga Allah, wallahi babu abin da ba na yi don mu samu sauƙin tsaro a wannan jiha ta. Kuma ko kai ka sani yanzu, duk da waɗannan ƙalubalen da muke fuskanta yau ɗin nan, in ka duba fiye da da yanda ake kashe mutane da a cikin jihar nan, abin ya rage. Sai dai da yawa ana yin shi ne don siyasa. Wani wurin ma ba a yi ba, za a ce an yi, amma ba su sani ba suna ma jihar illa. An siyasantar da tsaro. Amma fata na shine, kamar da ke roƙon Allah, duk wanda yake da hannu a cikin wannan matsala ta tsaro, ko yake jin daɗi ko yake siyasantar da shi, Ubangiji Allah ka kaskanta shi, Allah ka tona mashi asiri, Allah ka nuna mashi kan tunan duniya. In mulki yake nema, Ubangiji Allah kar ka bashi. In kuma yana kan mulkin ne, ina roƙon Allah, Allah ya ƙwace wannan mulki, saboda zalunci ya yi yawa. Shin mun manta za mu mutu? Mun manta cewa Allah zai tambaye mu? Ran ɗan adam ka siyasantar da shi. Da yawa muka yi roƙa cewa kamar ɗauki ba a yi. Yanzu kana gani zaɓe ne aka yi a Ƙauran Namoda. Sojoji da 'yan sanda da aka turo, ban taɓa ganin an turo mana su don su taimake mu. Amma saboda rumfa biyar, ƙuri'a 3,000, duk sojojin da kake tunani a Najeriya an kawo su da sababbin motoci, kun gan su.